Ban sani ba, amma abu ne yana jima baya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أزامي درسي ندريبيو دهم سندبيو أتكن كراتمنا الموطأ تا الإمام مالك رحمة الله عليه، يو 24 ga watan Al-Muharram, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da ranar 11 ga watan 8, shekara ta 2023 ta miladiya. Muna cikin babul ila, wato babin ila'i shine mutum ya yi rantsuwa ba zai kusanci iyalinsa ba a wato zuwa wata 4 ko abin da wato zuwa abin da ya fi wata 4. Muna cikin hadisi na 2,215. Za mu koma inda ya fara da maganar Imam Malik. Qala Malikun fi rajuli yuli min imra'ati. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مالك في الرجل يولي من امرأته.
Maliku ya ce akan wato miji da ya ma matarsa ila'i.
فيوقف.
Sai alkali ya tsayar da shi, a dakatar da shi yayin da wato matar ta kai kara cewa gashi ya rantse cewa ba zai kusance ni ba har wata 4.
فيطلق عند فيطلق عند انقضاء الأربعة الأشهر.
Na'am. Sai alkali ya yi masa saki yayin da watanni guda 4 ɗin suka wuce. Wato shine alkali ya ce masa to ko ka koma, ko ka sake ta, ko kuma a sakar maka ita. To sai aka yi sakin, in ma alkali ya sa shi ya sakin, ko kuma shi kansa ya ƙi yin sakin, ya ƙi komawa, sai alkali ya ce to ya sake ta. Bayan wannan kun ga bayan wata 4 kenan.
Na'am.
Bayan an yi wata 4 dan a lokacin da sai in wata 4 sun cika sai ta kai ƙara. Da kafin wata 4 ba za a neme shi da ila'i ba, ba za a neme shi da ya warware ila'insa ba, tunda haƙƙin ila'in a wata 4 aka bashi. Na'am.
فيراجع امرأته.
Sai ya yi ma matarsa kome. To ya ce ba yanzu ba an sakar masa ita. To wannan sakin da ake masa saki ne raja'i. Fa yuraji thumma yuraji'u imra'atahu, sai ya mata raja, ya ce to yayi mata kome.
أنه إن لم يصبها
Cewa idan bai zo ya sadu da ita ba
حتى تنقضي عدتها
har iddarta ta ƙare,
فلا سبيل له إليها.
To ba shi da hanya zuwa gare ta. In iddarta ta ƙare, wannan koman da ya ɓaci, ba matarsa ba ce, saboda ta'alluƙin hukuncin ila'i tare da ita.
ولا رجعة له عليها.
Babu raja'a, babu kome gare shi a kanta.
إلا أن يكون له عذر.
Sai dai in akwai wani uzuri a gare shi.
من مرض.
Na rashin lafiya.
أو سجن.
Ko kuma an sanya shi a kurkuku.
أو ما أشبه ذلك من العذر.
Ko abin da ya kama da wannan na daga uzuri, shine kamar yayi tafiya, tunda in yi tafiya ba zai iya zuwa ya sadu da ita ba.
نعم. فإن ارتجاعه إياها.
To idan a cikin halin tsayuwar wannan uzuri tare da shi ne, komansa da ya mata sabitun alaiha, ya tabbata a kanta, wato koman yayi.
ثابت نعم. فإن مضت عدتها.
To ku tsaya, mu tsaya a nan wajen. Wato idan mutum ya yi ma matarsa ila'i, sai ta kai ƙara bayan wata 4, Ta ce ya yi mata ila'i, ya rantse ba zai sadu da ita ba. Sai alkali ya ce masa haka ne? Ya ce eh. Ya ce to ko dai ka koma ka warware rantsuwanka ka sadu da ita, ko kuma ka sake ta, ko kuma in ka ƙi a sakan maka ita. Sai ya sake ta, ko kuma alkali ya ƙi sakin, sai alkali ya sake ta. To da ya sake ta, wannan sakin da aka yi masa, duk da yake na alkali ne, saki ne raji'i, ba ba'ini ba ne, yana da damar ya dawo da ita, yana da damar ya dawo da ita. To sai ya ce ya dawo da ita, amma da ya dawo da ita sai ya ƙi saduwa da ita, ko ba shi da wani uzuri, ba shi da wani uzuri, ya ƙi saduwa da ita har iddarta ta ƙare. Idan iddarta ta ƙare, wannan koman da ya mata ya rushe, wannan koman da ya mata ya rushe. To wannan shine abin da Maliku ya infiradi da shi cikin malamai. Ibn Abdulbarr ya ce wala a'lamu ahadan sharata fi sihhati raj'ati al-jima'a illa Malika. Yace ban san wani daga cikin malamai ba da ya sanya ya rataye ingancin kome sai idan miji ya sadu da mace, sai Maliku rahmatullahi alaihi. Yana sanya shi idan bai sadu da ita ba, to yana cikin hukuncin mai ila'i kenan, duk da ya mata kome, saboda wancan ila'in da yayi, saboda wancan ila'in da yayi. Saboda kun ga shari'a, in mutum ya taba hanya, to wato kar ya ɗauka kan cewa shari'a za ta ƙyale shi, ana nan ana lissafi da shi, ba yayi ba, to yanzu wannan hukunci yana nan kansa, sai a ɗauke shi akan cewa har yanzu yana nan kan wannan ila'in da yayi. Saboda haka wannan raja'ar da yayi ta rushe, tana nan ta rabu da shi, ta rabu da shi, kuma iddata ta riga ta ƙare, iddata ta riga ta ƙare. Tunda bai dawo, tunda bai sadu da ita ba, yanzu ba za a ce masa hukuncinsa hukuncin ila'i ba, ko ya dawo ko a yi masa kome, tunda yanzu ba muddar ila'i aka sa masa ba, ba a sake masa lissafin wata 4 ba. Yanzu idda ake duba, tunda yanzu idan mutum ya saki mace, iddata ta ƙare, ba shi kenan ba, ta kubce masa, sai an sake ɗaura aure. To idan ya yi mata kome har iddarta ta ƙare bai sadu da ita ba, to ba shi da damar ya ci gaba da riƙe ta sai an sake ɗaura aure. Wannan koman da ya yi ya rushe. Na'am? Ko da a ƙarshen iddata take, ko da a ƙarshen iddata ta take. Shine ai nan a Allah Albaji yake cewa wato waddalilu ala ma naquluhu, wannan taba'an ya saba ma sauran malamai. Shafi'i ya ce iddata, ya ce komansa yana nan, amma Maliku ya ce koman ya rushe, wala sabila lahu ilaiha, ba shi tafarki zuwa gare shi. To ga Albaji yana fitar da dalili akan wannan hukunci na Malik, ya ce wa dalilu ala ma naquluhu, dalilin da akan abin da muke faɗa, annahu innama tallaqa alaihi limtina'ihi min alwat'i, alƙali yayi masa saki ne saboda ƙin saduwa da matarsa da yayi, ma'a baqa'il ila, tare da cewa ila'in yana nan, tunda ai bai warware rantsuwansa ba ko ya sakar masa matan ne, amma bai rusa rantsuwarsa ba, rantsuwar tana nan, amma ya sakar masa mata. Wa hadha al ma'ana mawjudun fi halin raja'a, wannan ma'ana tana nan a halin raja'a ma, yayin da ya ce yayi kome, cewar yayi kome amma ila'in yana nan, wannan ma'ana tana cikin raja'a. Fa idza kana yahdimu an-nikaha alladhi sahha, idan ya zamanto ila'i yana rushe aure wanda yake ya tabbata, wa taqarrara hukmuhu, hukuncinsa ya tabbata, wa thabata, kuma ya tabbata, fa bi an yamna'a sihhata ar-raja'ati aw la, to ya kore wato ingancin ar-raja'a min babu aula, min babu aula. Saboda haka domin tunda shi ila'i ya hana ingancin aure, ya hana wato wannan, wato hannu, shi hannuwar kin saduwa tare da aure ya tabbatar da hukuncin ila'i, ko ba haka ba? Kana da aure kake saduwa da matarka, ila'i yana nan, ko? To a ce kuma ka ƙi saduwa da matarka akan kayi kome, min babu aula a ce ila'i yana nan.
Domin idan rashin saduwa yana tabbata tare da ingantaccen aure, to ya tabbata tare da raja'a min babu aula. To shine ya ce fa idza akdhaba wa inna ma yud'a bir raj'a lil fai'a. Abinda yasa ake ce masa yayi koman matarsa dan ya dawo ya ci gaba da alakar auratayya da matarsa. Fa idza akdhaba nafsahu bil imtina'i min dhalik muddat al iddati batalat ar raj'a wa lam yathbut laha hukm. Dan haka idan ya karyata kansa ta hanyar hannuwa daga saduwa da matarsa a muddar iddar tata, to wannan raja'ar da yayi ta rushe kuma ba ta da hukunci. Saboda haka tana karewa sai a ce ba za ka ci gaba da zama da ita ba, dole sai an sake aure. To da haka idan suka yi rigima sai matar ta ce da ya mun kome bai sadu da ni ba, shi kuma sai ya ce ƙarya take na sadu da ita. To wa za a karɓi maganar? Wa za a karɓa? Eh? Maganar wa yake tare da asali? Eh? Shi yake da asali, matarsa ce, ya ce ya komar da ita. Saboda haka maganarsa za a yadda da ita. Ita da ta ce bai sadu da ita ba, ita take yin da'awa. Ita take da'awa, amma shi yana da asali cewa ya komar da ita, matarsa ce. Saboda haka ba za ka ce bai yi mu'amalar aure da ita ba, sai kar in ka zo ka ce bai yi mu'amalar aure da ita ba, ba ka da shaida, kai za ka rantse. Haka kawai sai a sa shi ya rantse, a ce ka rantse baka sadu da ita ba. Ba za a sa shi ya rantse ba, ita za ta rantse cewa bai sadu da ita ba. Na'am? Eh? Ya ce na'am? Ban ji ba. Na'am? Eh, shi za a shin da shi ne mudda. A'a, dan me za a rantsar da shi? Dan me za a rantsar da shi? Ita za a rantsar. Na'am? Eh to, abin nan wannan sai kuma a zo a duba. Tana in za ta idan ta ki rantsewa za a ce wannan nukulin shaida ce, sai a mayar da rantsuwar kansa.
A girma muhallin rantsuwa.
Eh.
La yaminu illa fi ma.
Eh, illa fi malin, eh, aw ma yaqulu ila al mali, gaskiya ne. Ba ma korar karanta za a yi in yayi inkari. Na'am, kaga gani fa in qala az-zawj qad wata'tuha wa qalat az-zawja innahu lam yata'aha faqad qala Malik al-qawl qawlu az-zawj wa wajhu dhalika annahu matadda az-zawj al-wata'a liyadfa'a bihi al-furqa fal qawlu qawluhu kal mu'tarid. Kamar wanda matarsa ta je ta ce baya iya saduwa da ita, alarsa ba ta tashi, kaga nan ba za a yadda da maganar ta ba. Alqawlu qawluhu, shi za a maganarsa za a yadda da ita har sai ya kai muddar da aka tabbatar da abdara. Na'am, to ya ce
فإن مضت عدتها
to idan iddar ta ta ƙare
ثم تزوجها بعد ذلك
sannan sai ya aure ta bayan ƙarewar idda, wato aka ɗaura musu aure tunda wancan raja'a ta rushe. Na'am.
فإنه إن لم يصبها حتى تنقضي الأربعة الأشهر.
To sai ya ƙi saduwa da ita har wata 4 suka zo suka wuce. Kuna tare da ni? Ya yi ila'i, wata 4 suka yi, aka yi masa saki, sai ce ya yi kome, ya yi kome, iddata ta ƙare, bai dawo da ita ba, sai aka ce ta kubce maka. Ya ce shi dai yana son matarsa, aka ce to ka sake biyan sadaki, kuma akwai wani ma yana son ta. Sai ta ce ta yadda za ta koma wajensa, ya kasa wancan, sai aka ɗaura aure, ta dawo, suna tare, sai ya sake wata 4 bai sadu da ita ba.
وقف أيضا.
Sai a sake tsayar da shi.
فإن لم يفئ
Idan bai fai'u ba, idan bai dawo ya sadu da matarsa ba,
دخل عليه الطلاق بالإيلاء الأول.
To saki sai ya shiga gare shi da wannan ila'in na farko.
إذا مضت الأربعة الأشهر.
Idan wata 4 suka wuce.
ولم يكن له عليها رجعة.
To a lokacin nan ba shi da haƙƙin raja'a a kanta.
لأنه نكحها.
Domin ya aure ta.
ثم طلقها.
Sannan ya sake ta.
قبل أن يمسها.
Kafin ya sadu da ita.
فلا عدة له عليها.
Don haka ba shi da babu idda a gare shi a kanta.
ولا رجعة.
Ba shi da kome. Ya ayyuhal ladina amanu idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. An fahimta ai. Da yayi mata da aka sake daura aure, an gane, aka sake daura aure sai ya sake wata 4 bai sake bai sabon ila'i ba, wancan ila'in ne aka yi istishabinsa. Da aka yi wata 4 sai ta ce to yau fa wata 4 ba bai sadu da ni ba, ko kuma ma kafin nan ta je ta kai ƙara, tunda alƙali ya san shari'a sai ya ce mata ƙyale shi, tsaya sai kin yi wata 4, ya haƙuri. Bayan wata 4 sai ta kawo, sai aka kira shi, ko dai ka koma kai amma mu'amala aure da ita ko ka sake ta. Sai aka tilasta shi aka yi saki. To lokacin nan da aka yi saki, wannan sakin da aka yi saki ne ba'i ne, babu idda babu komai, tunda bai sadu da ita ba. Kamar a ɗaura maka aure da mace ne, ba ku sadu ba, ba a tare ba, kawai kace ka sake ta. Kaga a lokacin nan babu zancen a taimaka idda, babu zancen kuma ka ce za ka yi mata komai, saki ne ba'i ne, saki ne ba'i ne. To sai dai kuma za ta dawo masa da rabin sadaki kenan. Eh, na'am, eh, mutlaqan mutlaqan rabi za ta kawo. Na'am, saboda na'am, wani suna ya bata mata? Eh, saki uku shine ƙwarai. In dai ba a samu irkha'us sutur ba, in bata tare ba ta je gidansa, in aka tare ta je gidansa, to za ta ci sadaki in ta rantse kan cewar ya sadu da ita, tunda wannan a lokacin nan cin dukiya ne, matsala ce ta dukiya.
Sai ta rantse.
Eh, inda ta yi da'awa. Ta rantse cewa bai, ko kuma sai ta rantse shi tarewar a wa hahuna irkhahu sitrin qad yughni an shahidin ko wannan cewar an tare shaida ce gare ta. Saboda haka kuma a abin da ya danganci dukiya ana hukunci da shaida da rantsuwa, sai ta yi rantsuwa sai ta ci sadakin ta kamila. Amma wannan wata matsala ce daban.
Malam, ta ce za ta ci gaba ai ba wa saki kenan tunda ai.
Eh, duk za ta ci gaba shikenan. Ai dama, na'am.
Idan ta ce za a rabu, to shi kenan ila ta ji tunda an samu.
Eh, dama in dai ta zo ta yi wannan da'awar kuma za ta ci sadaki ga baki ɗaya, ila in ya tashi dan ta ce ya sadu da ita. Na'am. Na'am, mu ci gaba. An fahimci matsalar ko? To amma wannan fara'in kamar yadda muka ji shi Imam Malik shine kadai ya kadaita da wannan fatawa akan cewar idan aka yi kome kuma ba a yi saduwa ba yayin da aka yi ila'i, to wannan rashin saduwar in idda ta ƙare yana rushe wannan raja'ar da aka yi. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce
في الرجل يولي من امرأته.
Akan miji da yake ma matarsa ila'i.
فيوقف بعد الأربعة الأشهر.
Sai a tsayar da shi bayan wata 4.
فيطلق.
Sai ya saki.
ثم يرتجع.
Sannan ya yi mata raja'a.
ولا يمسها.
Amma ba zai sadu da ita ba.
فتنقضي 4 أشهر.
Sai wata 4 ɗin su zamanto sun ƙare, har ya wata 4 bai sadu da ita ba.
قبل أن تنقضي عدتها.
Amma iddarta bata ƙare ba, a ɗauka mai ciki ce, in ga mai ciki a iddarta tana da tsawo. Ya dawo da ita, wato bayan ya yi ila'in ya sake ta, sai ya mata kome. Da ya mata kome, a idda bata ƙare ba amma wata 4 suka ƙare, bata haihu ba amma wata 4 suka yi.
إنه لا يوقف.
To ba za a tsayar da shi ba.
ولا يقع عليه طلاق.
Ba za a zartar da saki a kansa ba.
وإنه إن أصابها قبل أن تنقضي عدتها.
To kuma cewa shi idan ya sadu da ita kafin iddarta ta ƙare.
كان أحق بها.
Kana a haƙƙa biha, shine yafi cancanta da ita.
وإن مضت عدتها.
Idan iddarta ta ƙare.
قبل أن يصيبها.
Kafin ya sadu da ita.
فلا سبيل له إليها.
To ba shi da hanyar, to babu hanya a gare shi zuwa gare ta. Tunda bai sadu da ita ba, wannan raja'a da ta yi bata, wato bata yi ba.
وهذا أحسن ما سمعت في ذلك.
Wannan shine mafi kyan abin da na ji a cikin wannan matsala. Wato abin da ya sa ba za a, idan wata 4 ɗin suka wuce, ba za a nemi ya yi fai'u ba, saboda ya riga ya yi a wancan. An tsayar da shi a wancan ila'in na farko, sai ya sake ta. Da ya sake ta sai ya yi mata komi. Da ya mata komi, bai sadu da ita ba har waɗansu wata 4 suka zo. Saboda haka ba za a yi istishabin hukuncin wancan ila'in ba. Abinda za a duba shine saduwar da ita a cikin idda, tunda tana cikin idda ne har yanzu. To idan sai iddarta ta ƙare tukuna, sannan za a ce waccan raja'ar da yayi ba ta yi ba, sai a rushe ta. Waccan raja'ar da yayi ba ta yi ba, sai a rushe ta. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce.
في الرجل يولي من امرأته.
Akan mijin da yake yi ma matarsa ila'i.
ثم يطلقها.
Sannan kuma bayan yi mata ila'in sai kuma ya afkan mata da saki.
فتنقضي الأربعة الأشهر.
Sai wata 4 ɗin su ƙare.
قبل انقطاع عدة الطلاق.
Kafin iddar sakin da ya yi mata bayan ya yi ila'in ta ƙare.
قال هما تطليقتان.
Ya ce to saki biyu ne. Saki biyu ne. Da sakin ila'i da aka wato da in wata 4 ɗin suka ƙare, in wata 4 ɗin suka ƙare, to sakin ila'i ya auku.
إن هو وقف.
Idan sannan kuma ga sakin da ya mata tana cikin muddar ila'i. To saboda haka saki biyu ne. To kun ga anan Malik rahmatullahi alaihi yayi tarkibin kauluka. Na kaga bai ce za a tsayar da shi ba. Shi ku a mazhabarsa idan mutum yayi ila'i, ba za a ce ila'in ya zama saki ba sai wata 4 sun cika. Sai an tsayar da shi, ko ya dawo ko a yi masa saki. To amma nan sai ya ce saki biyu ne, wato da mujarradin wata 4 ɗin sun cika, wata 4 ɗin suna cika, saki ya auku. Saboda haka a bisa wancan, a bisa ƙaunin su Ibn Shihab kenan.
Karmakallah ta daga wancan fatawa kenan.
Eh, ya tafi a ƙauli na biyu. Wannan shine zahiri. Ibn Abdul Barr ma abin da yace kenan. Bari mu ga abin da Baji yace. Yace wa hadha kama qal wa dhalika anna al-muli minha yasihu iqa'u at-talaq 'alayha li'annaha zawja wa la yabtulu talaquhu hukm wa la yabtulu talaquhu hukm al-ashhur li'annahu talaqun raj'i yalhaqu fihi at-talaq wa adh-dhihar, falahiqa fihi hukm al-ila, fa idha inqadat al-ashhur wa hiya fi 'iddatiha innaha tuqifuhu in sha'at, وإذا كان لها أن توقفه فإن فاء فحكم الفيء أن يرجع فيطع، فإن لم يفعل ذلك طلقت عليه بالإيلاء، وكانت مع الطلقة التي أوقعها تطليقتين على ما ذكر. قال في المبسوط: فإذا أوقفه الإمام فلا بد أن يفيء أو يطلق بعد، ولا يجزئ عنه ما مضى من الطلاق، والله أعلم. To kaga, to anan kenan a cikin al-Mabsut sun saba, kaga inda Albaji ya saba ma Ibn Abdul Barr kenan. Shi Ibn Abdul Barr sai ya tafi akan cewa Malik ya tafi akan qaulus thani, amma kaga a cikin sharhin ya ɗauko abinda Malik ya faɗa a cikin al-Mabsut cewa za a tsayar da shi, a tsayar da shi idan ya ki, to kaga Sai a yi mata saki. To sannan kuma idan iddata ta ƙare, sai ya zamanto ga sannan kuma ga saki na biyu da ya afkar a cikin ila'i, sai ya zamanto saki biyu kenan. Wannan idan ya zamanto cewar wato wata 4 ɗin sun wuce, sun ƙare kafin iddata ta ƙare. Wata 4 sun ƙare kafin iddata, kamar alal misali matarsa tana da ciki, sai ya mata ila'i. Da ya mata ila'i, bayan wata 2 kuma, bayan wata 2 sai ya sake ta. To idan wata 4 suka yi, to da wancan ila'in na farko sai a afkan mata da saki ɗaya. Sannan ga kuma saki da ya afkar mata yayin da take wata 2, bayan tashi, bayan wata 2 na wannan ila'in, sai zaman to yanzu saki biyu ne a kansa kenan. Na'am.
إن هو وقف.
In huwa wuqifa, idan aka tsayar da shi.
ولم يفي.
Walam yafi, amma bai yi fai'u ba, bai komo ya sadu da ita ba. An fahimta? To kaga shi ma ya yi ma nasi akan iqafin kenan. Na'am.
وإن مضت عدة الطلاق قبل
To kun ga wancan shine halin farko, ya zamanto wata 4 sun wuce kafin idda ta ƙare. Amma ya ce wa in mabat iddatu talaqi qabla al-arba'ati al-ashhur, idan iddar sakin ta wuce kafin wata 4, alal misali yayi mata ila'i yau, bayan wata ɗaya sai ya mata saki. An fahimta? Sai a jininta baya yawa, cikin wata 2 za ta iya gama idda. Bayan wata 2 ta gama idda ta wannan sakin kenan. An fahimta? Kaga kafin wata 4 kenan. Aha.
فليس الإيلاء بطلاق.
Falaysa al-ila'u bi talaq. Wannan sakin, wannan ila'in da ya ba saki ba ne, zai zama to saki ɗaya ne akan ta. Aha.
وذلك أن الأربعة الأشهر
Bayanin kuwa shine wata 4 ɗin nan
التي كانت توقف بعدها.
Allati kanat yuqafu ba'daha, wanda ake masa iqafi a dakatar da shi bayan su.
مضت.
Mabat, sun riga sun wuce.
وليست له يومئذ
Bi imra'a, lokacin da suka wuce ba matarsa bace. Saboda haka da wace ma'ana za a tsayar da shi? An fahimta? Sai ya zama to saki ɗaya ne kawai a kansa. An fahimci suran matsalar wannan? Yana da an yi shiru. Man ɗahir. Eh? Wato mutum ne ya saki, shi ya saki matarsa. A mutum ne ya yi ma matarsa ila'i. Ya yi ma matarsa ila'i ran 1 ga watan Safar. An fahimta? Kaga yana da wata 4. Safar, a Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumadal Ula. A Rabiul Awwal, farkon Rabiul Awwal sai ya sake ta. Tunda da ya mata ila'i, ai matarsa ce, tana gidansa. Kawai cewa ba zai sadu da ita ba har wata 4. To cikin Rabiul Awwal sai ya sake ta. Da ya sake ta, tun dama bai sadu da ita ba, al'adarta ta zo, ta samu ta yi tsarki uku, ta gama al'adarta a cikin Rabi'u Thani. Kaga ai, kaga tana da Safar, Rabiul Awwal, Rabi'u Thani, Jumadal Ula. Saboda haka kaga tana da sauran Jumadal Ula ta wata 4. To Rabi'u Thani ta gama idda. Tunda ta gama idda, yanzu matarsa ce? Ba matarsa ba ce. Saboda haka idan Jumadal Ula ya zo, sai kuma ta je wajen alkali ta ce ai yi min ila'i, a kira shi a tsayar da shi ya warware ila'insa.
Ya tashi.
Ya tashi aiko? Yanzu ba mata bace. Eh, shi ba mata bace. Saboda haka saki ɗaya ne kawai zai zama ya zamanto a kanta. An faɗa, an fahimta ne. To amma akasin surar, a ce ya saki, ya mata ila'i a farkon Safar, kuma tana da ciki. Jumadal Ula ya zo, cikinta, da aka yi lissafi cikin Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumadal Ula, Jumadal Thaniya, Rajab, Sha'ban, Ramadan, a cikin Shawwal ake tsammanin za ta haihu. Saboda haka a cikin Shawwal in ta haihu shine iddata ta ƙare. Iddata za ta ƙare. Ya sake ta, ya yi mata ila'i a Rabiul Awwal, a Safar. Jumadal Awwal sai ya sake ta. Kaga tunda ya sake ta a cikin Jumadal Awwal, a cikin Shawwal iddata za ta ƙare tunda tana da ciki. To.
To kun ga Safar wata ɗaya, Rabi'ul Awwal biyu, Rabi'ul Thani uku, Jumadal Ula wata huɗu. Wata huɗu ɗin nan da ta ƙare a lokacin nan mata ce ko ba mata ba? Matarsa ce, kuma gashi amma ya sake ta, tunda saki ne wanda yake tana cikin idda, saki ne raja'i. Saboda haka sai tana da haƙƙin ta ce ai akwai ila'i a kaina da yamu. To sai alƙali ya tsayar da shi, ko dai ka dawo. Kun ga in ya dawo ya rushe ila'i, ya rushe saki, ko ba haka ba? Ya rushe ila'i, ya rusa saki, ya yi kome. To amma a lokacin nan idan bai dawo ba, sai alƙali ya aukan masa da saki. Sakin ya yi ko bai yi ba? Ya yi. Saboda haka saki nawa zai zamanto a kansa? Biyu. Ga sakin da ya yi na wancan wanda ake jiran karewar iddarsa, ga kuma na alƙali ko nasa, ai zai iya yi da kansa, ko? Na'am. Idda kuma tana nan, saboda idda ta sakin ce, idda kuma tana nan. To ita kuma iddar a nan wajen sai ta zamanto ta wacce kenan? Eh, ta sakin farko. Sakin biyu fa na wata hudun? Eh, ban gane. Sai ta ƙara wata, sai ta ƙara bayan ta kuma ta sake wata iddar. A nan shine abin da ake yin tadakhulul iddatayn, iddoji suna shiga cikin juna, iddoji suna shiga cikin juna, tunda musamman babu saduwa, sai zamanto iddar wannan sakin da aka yi na ila'in ta haɗu da iddar wancan sakin da ya yi, sai zamanto daga ta haihu ta gama iddar ta gabaki ɗaya. Na'am. Na'am. Eh. Ita bai nuna ce, bai nuna ce amma sughra. Eh, haka zalika sakin da yayi saboda al-i'sar, amma sakin da yayi saboda i'sar, kaga saboda i'sar ma shi ma za a duba. Yanzu mutum da ya kasa ciyar da iyalinsa, sai alƙali ya masa saki, sai alƙali ya masa saki. Yanzu idan ka ce wannan sakin raji'i ne, kaga ya ƙi bata abinci, kace kuma yana da ikon ya mata kome, bai samu halin ba da abincin ba ya sake mata kome, kaga akwai cutarwa, akwai cutarwa. Saboda haka shi ma wannan sai dai idan alkali ya bashi izinin ya kome, saboda ya zo ya tabbatar ma da alkali zai iya kula da iyalinsa, ya samu kuɗi. Dama ajali ake masa, ko ajali kuke masa? Alkali yana da kyau, alkali gara kana nan. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce,
ومن حلف أن لا يطع امرأته
wanda ya rantsuwa cewa ba zai sadu da iyalinsa ba
يوما أو شهرا
in ya ce ba zai sadu da iyalinsa ba kwana ɗaya ko wata ɗaya,
ثم مكث
sannan ya zauna bai sadu da iyalin nasa ba, amma shi rantsuwar da ya wata ɗaya ne ko kuma kwana ɗaya, amma kuma sai ya zauna har wata 4 bai sadu da ita ba.
نعم. حتى ينقضي أكثر من الأربعة الأشهر.
Har ya zauna sama da wata 4.
فلا يكون ذلك إيلاء.
To wannan ba ila'i ba ne. Wannan ba ila'i ba ne, sai in ya afkar da sai in ya ce wata 4 da abin da ya sama.
نعم.
In ya ce ba zai sadu da ita ba wata 4 ko sama, to shine zai zamanto ila'i. Amma dan ya ce kwana ɗaya ko wata ɗaya ko kwana 20 ko kwana 40, amma ya wuce har ya kai wata 4, to wannan ba za a ce ila'i ba.
نعم.
Wannan ba za a ce ya yi ila'i ba, ba zai ɗauki hukuncin ila'i ba. Amma shi ma idan ya nufi al'idrar, cutarwa, to tana da haƙƙin ta kai ƙara. Sai alƙali ya ijtihadi wajen sanya masa ajali. Sai ce to na baka sati ɗaya ko na baka wata ɗaya, bisa ijtihadin alƙali da yanda ya ji ƙadiyar take a gabansa tsakanin matar da mijin. Na'am.
نعم. وإنما يوقف في الإيلاء.
To abin da wanda kawai ake tsayarwa a cikin ila'i,
من حلف على أكثر من الأربعة الأشهر.
To wanda ya yi rantsuwa ga mudda da take tafi wata 4, shine za a ce wannan ya yi ila'i, sai a tsayar da shi, ko dai ya rantsu, ko dai ya dawo, ko kuma ya saki ko a sakar masa.
فأما من حلف ألا يدع امرأته 4 أشهر.
Amma wanda ya rantse cewa ba zai sadu da matarsa ba har tsawon wata 4,
أو أدنى من ذلك.
Ko ƙasa da haka,
فلا أرى عليه إيلاء.
To ni bana ganin akwai ila'i a kansa. Wannan ba ila'i ba ne, ba zai ɗauki hukuncin ila'i ba. Amma wannan ba wai yana nufin ko ba za a tsayar da shi ba ko ya sadu da matarsa ko ya sake ta. Sai dai ba za a ba shi hukuncin da kan cewa in wata 4 ɗin ta yi wato dole ne ya ɗayan biyun ba.
لأنه إذا دخل الأجل الذي يوقف عنده.
Domin idan ajalin da ake dakatarwa, da ake dakatar da shi a lokacinsa,
خرج من يمينه.
Ai lokacin ya riga ya fita daga rantsuwar tasa. Ya ce ba zai sadu da matarsa ba wata ɗaya, sai wata 4, da wata 4 sai matar ta kai ƙara.
ولم يكن
Da ta kai ƙara, akan me za ta kai ƙara kuma? Ya yi rantsuwa wata ɗaya, wata ɗaya sun wuce, ya cika rantsuwarsa ko? Babu sauran hukuncin rantsuwa a kansa. Babu sauran hukuncin rantsuwa a kansa, saboda haka shi ba ila'i ba ne. Wannan bina'an akan cewar wanda ya ƙi saduwa da iyalinsa amma bai yi rantsuwa ya ce ba zai sadu da ita ba, ba a ba shi hukuncin ila'i. Ba a ba shi hukuncin ila'i. Shi alkali ne zai ijtihadi akan ajalin da zai sa masa. Wai cewa ba za a ba shi hukuncin ila'i ba bai nuna kan cewa za a ƙyale shi abin da yake so ba, ya ƙi saduwa da matar tasa. A'a, za a yi amma da ijtihadin alkali, ba da wannan ajali da Allah ya sa na wata 4 ba. Na'am.
ولم يكن عليه وقف.
Walam yakun alaihi waqfun, a lokacin nan babu wato haƙƙin a tsayar da shi a lokacin nan. Li'anna al-mar'ata tasbiru ala tarki al-wati arba'ata ashhurin wa ba'daha yafna sabruha aw yaqil, wa hadha huwa al-mashhur an Malik, wa bihi qala al-jumhur wa Shafi'i wa Ahmad. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce,
من حلف لامرأته
man wanda duk ya rantse ma matar, duk mijin da ya rantse ma matarsa
ألا يطأها
cewa ba zai sadu da ita ba
حتى تفطم ولدها
har sai ta yaye ɗanta daga shan mama,
فإن ذلك لا يكون إيلاء.
To wannan ba ila'i ba ne.
وقد بلغني أن علي بن أبي طالب
Kuma riwaya ta riske ni cewa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu
آمين. سئل عن ذلك.
An tambaye shi akan wannan mas'alar.
فلم يره إيلاء.
Bai gan shi cewa wannan ila'i ba ne. To mubtadan wannan, na'am.
Ya wuce wata 4.
Na'am.
Ya wuce wata 4.
Eh, ya wuce wata, shine ya ce ba ila'i ba ne. Wanda ya ce wato shine ai da shine ai mai a wannan Khalil yake cewa la, wato banda mace mai shayarwa, ita ba a yi mata ila'i in qasada maslahatal walad aw la qasda lahu wa illa fala. Idan ya zamanto cewa yayi ila'in ne saboda maslahar ɗan, ya ce shi kuwa saboda gudun abin da zai samu ɗansa, shi ya rantse ba zai sadu da matar ba har sai ta yaye shi, har sai ta yaye shi. To wannan ba za a ɗauke shi ila'i ba, dan yayi ne dan maslahar ɗan, ba zan yi cutar da ita ba. Ko kuma la qasda lahu, ba shi da wata manufa, shi dai kawai yana ganin cewar in dai ana shayarwa, shi a ɗabi'arsa shi baya so ya kusanci mace a wannan lokaci. Amma idan ba shi da shi ba shi da wata manufa akan wannan wanda ya bayyana, to nan ma ba zai zamanto ila'i ba. Sai dai idan ya zamanto cewar ya yi nufin ya cutar da ita, ya matsa mata lamba, ya cutar da ita, to a lokacin nan sai a yi masa mu'amala da akasin manufarsa. Ita shari'a yayin da duk mutum ya yi mugun nufi, to sai a yi maganinsa. Yu'amalu bi naqidi qasdihi, sai a masa mu'amala da abin da zai warware kasadinsa. Kasadinsa ba shine ya cutar da ita ba, to sai dai cutar ta hau kansa, sai a ba shi hukuncin ila'i, a ce to kana da wata 4. Amma in ba haka ba, mace mai shayarwa, in ma miji ya ce ba zai sadu da ita ba har sai ta daina shayarwa, wannan ba za a ce bayan wata 4 da kai ƙara ko ya dawo ya ci gaba da saduwa da ita ko a raba auren, ba ta da wannan haƙƙi.
Ba komai aka maka nan.
Na'am.
Ba ko ba laifi.
Ba laifi, sai dai in kawai yayi ne don ya cutar da ita. Amma in yayi don yana da wata manufa ingantacciya, ko ma ba shi da wata ingantacciyar manufa, ba dai a gane cewar yayi ne don ya cutar da ita ba, to babu laifi, ba za a ba shi hukuncin ila'i ba. Sai dai ko shi ɗin ma Ko da ba a ba shi hukuncin ila'i ba, in ta cutu za ta iya zuwa ta kai gaban alƙali ta ce tana cutuwa, ce abin yana cutar da ita. To in kuma aka cutar da ita, to sai a koma ya zuwa ga ijtihadin alƙali. Dama ai mutumin da ya ce suwar ɗin guda huɗu ne, ko ka ɗauko min Jawahirul Iklil? Suwar ɗin guda huɗu ne ai. Idan mutum ya yi rantsuwa cewa zai yi matarsa azal, zai yi wa matarsa azal, ya yi rantsuwa cewa shi ko ba zai taɓa, duk lokacin da ya sadu da matarsa azalo azalo zai mata, ko kuma ya yi rantsuwa ya ce wallahi ba zai sake kwana da ita a shimfiɗa ɗaya ba, ko kuma ya rabu da, ko kuma ya ƙi saduwa da ita saboda ya matsa mata lamba, bai yi rantsuwa ba amma kawai ya daina saduwa da ita, ko kuma abin nan sura ta huɗu ita ce nake so da ku ɗauko min Jawahirul Iklil na gani. Su ne wanda idan yayi, su ne idan yayi waɗannan suwar ɗin, in ya ɗaya daga cikinsu, duk da yake ba ila'i ba ne, amma alƙali zai ijtihadi yayin da macen ta kai ƙara, in ta yi da'awar cewa akwai cutarwa a gare ta. Menene cutarwar? Tana jin tsoron cewar za ta afka cikin zina. Ba kawai in ta yi da'awar kan cewar ba ta samun gamsuwa ta saduwa da namijinta ba, ko tana da buƙata, shi kuma ya hana ta. Sai in tana jin tsoron cewar idan ba a yi masa magana ya zo yana saduwa da ita ba, to za ta shiga wani hali, za ta shiga cikin saban Allah. To wannan shine azzarar a cikin shari'a a wannan babu. Kuma wannan kaga babu zancen shaida, ita za ta faɗi wannan dole. Na'am. Eh. In ta shiga cikin wannan, ƙwarai da gaske. An ce mace in ba a ciyar da ita ba tana da haƙƙin a sake ta. To in kuma min babu aula in tana jin tsoron cewa za ta afka cikin zina, tunda shi kaga jin tsoron cewa in babu nafaka wataƙila rai zai wannan abu ne wanda zai taɓa lafiyarta ko ranta ko, amma zina fa me zai taɓa?
Imani.
Eh?
Imani.
Addini, addini. To ya tartibin masalih suke? Me ake fara tsarewa?
Addini.
Addini, sannan na biyu Rai, sannan na uku Hankali, sannan na huɗu
Rai. Mutunci. A nasaba.
Nasaba na shine mutuncin ai. Sannan na huɗu dukiya. Haka tartibin yake: addini, sannan rai, sannan hankali, sannan nasaba da shine kuma mutunci yake zuwa, sannan dukiya. Dukiya ita ce ta ƙarshe. To wanda aka ce a sake ta saboda ana jin tsoron ranta, saboda tana jin tsoron haɗari ga ranta, idan ya zama to tsoron da take ji ga addininta ne, wanne ne fi cancantar a sake ta dan shi?
Addini.
Addini.
Allah ya saka alheri.
Amin. Ka fahimta ma na zu to. Na'am.
Wai a wannan matsalar ita ce asali.
Ya me kake nufi da ita ce asali? Eh, maganar ta ita za a karɓa. Eh, ita ce ai take in ta ce tana cutuwa, in ta ce tana cutuwa, ai ba da'awa take ba. Tana faɗan halin kanta ne. Na'am.
باب إيلاء العبد.
Babu ila'il abd, babu ila'in bawa. To wanda yake bawa ne yayi aure sai ya yi ma matarsa ila'i, to shi kuma ya za a yi mu'amala da shi? Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yace Yahaya ya zanta min hadisi an Malikin.
أنه سأل ابن شهاب.
Cewa ya tambayi Ibn Shihab, shine Az-Zuhri.
عن إيلاء العبد.
Akan ila'in bawa.
فقال: هو نحو إيلاء الحر.
Sai ya ce: Yace huwa nahwu ila'il hur, shi tamkar wato ila'in ɗani.
وهو عليه واجب.
Wa huwa alaihi wajibun, kuma wannan ila'in wajibi ne a kansa, ma'ana kal hurri, kamar wato kamar ɗa.
وإيلاء العبد شهران.
Kuma ila'in bawa wata 2 ne, wata 2 ne za a yi masa shi, maimakon wata 4 sai a yi masa wata 2, saboda yawan yawan Babin yawa yawan hukunce-hukunce na bawa a cikin shari'a suna zuwa a rabin hukuncin ɗani. Saboda haka idan yayi zina, yayin da ake maɗa bulala 80, ake maɗa haddi na bulala 80, ko ake maɗa bulala 80 idan ba su taɓa aure ba, in bawa ne, fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Haka Allah ya ce, to sai ai musu rabin abin da yake kan al-muhsanat na azaba. To don haka sai aka sanya wajen ila'i shi ma sai aka yi masa mu'amala rabin ta ɗa. Haka zalika wajen saki, shi sakinsa sai dai da yake saki ba a rabin saki, sai aka ce shi sakin bawa nawa ne? Biyu. Sakin ɗa wanda yake bayar da bainuna a alkubra shine saki uku. To shi kuma bawa sai aka sa masa saki biyu, tunda ba zai yi a saki ɗaya da rabi ba. Na'am. Wane ne yake ɗaga hannu a can?
Wajen bulala da fi ambata da shi da kamar
180.
Na'am. Akan cewa
Dama ce lokacin da mutum ya mai da mace bayan ya sake ta ko ya mai da ita. Har aka ayyana mata ya zama cewa dama ita ce ba ta so, ita ke da yi mu'amalar aure har wani lokacin ya ƙare. Ko kuma ya zama cewa lokacin da ya mai da ita zama ba da lafiya ko ba ta da lafiya.
Ai shine ya ka faɗa, shine Malik ya ce sai dai ya kasance akwai uzuri. Uzurin ya bayyana uzurin nasa ne, zai iya zamantowa nata ne uzurin. Idan ita ma uzurin nata ne, haka zalika hukuncin zai kasance. Wannan muddar ko iddar tata ta ƙare, to sai a jira daga iddar ta ƙare, yayin da uzurin ya ko da iddar ta ƙare, uzurin na kaucewa, idan bai dawo ba, to wannan koman da ya rushe. Amin. Na'am.
Tambayar sa sai ya ce kamar ta ƙi yadda matar.
Ta ƙi yadda.
Eh, da shi har wata hudun ya shiga bayan ya koma da shi.
Idan ita ce ta ƙi yadda, tana da hukuncin nushuz kenan.
Yawwa.
Tana da hukuncin nashiz. Saboda haka kaga a lokacin nan sai a ɗauki matakan da shari'a ta ce, a fara da wa'azi, sannan in ta ƙi a ƙaurace mata. To dama dai kuma dama a ƙauracen ake. In ta ƙi sai a yi fafasu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma.
Allah ya saka alheri.
Na'am.
Babu zihar al-hur.
Babu ziharil hurri, babun zihari na ɗa. Az-zihar shine masdari ne na zaharahu mufa'alatan min adh-dhuhri min adh-dhahri, fa yasihu an yurada bihi ma'anin mukhtalifa ila adh-dhahri. Ma'ana shine wato al'ada ce ta jahiliya, mutum ya ce ma matarsa in ya kusanci, ya ce mutum ya ce ma matarsa bayan ta kamar bayan mahaifiyarsa ne, ko ya kamanta wata gaba ta jikinta da cewa ita tamkar mahaifiyarsa ce, ko hannunta kamar hannun mahaifiyarsa ce. In ya ce ma matarsa anti alayya ka zahari ummi, in ya ce mata ita wato kamar bayan matarsa ne, kamar bayan mahaifiyarsa ne. To wannan shine ake ce ma zihari. Ɗaya daga cikin hanyoyi ne da al'ada ce ta Larabawa a lokacin jahiliya wanda suke takura ma mata da ita, su ƙyale mace ta zamanto wato kamar mu'allaka, ita ba zaman aure ba, ita ba sakakka ba. To kamar yanda ila'i shi ma yake daga cikin irin waɗannan hanyoyi, shari'a musulunci ta rusa wannan al'adar, ta saman ma mata ta tabbatar ma da mata haƙƙinsu, yanda ba za a ci gaba da zaluntar su ba. Ba a hana ma namiji wannan ila'in ba, dan zai iya zamantowa hanya ce ta ya ladabtar da matarsa. Don saboda waɗansu matan hanyoyin da za a bi na ladabi sai an kai ga haka, sai an kai ga haka. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da haƙurinsa sai da yayi ma matansa ila'i na wata ɗaya, ya ce ba zai shiga wajen su ba, ba zai sadu da su ba har wata ɗaya, sai da yayi musu haka. To sannan daga baya kuma aka yi musu at-takhir.
To wani lokaci sai ɗaukan wannan matakin maslaha tana hukunta maza wato maza ma'aurata su ɗauki wannan. To amma da yake za a iya, wato da yake za a iya amfani da wannan dan a yi zalunci, za a yi amfani da wannan abin da aka halatta don a yi zalunci, to sai aka takaita shi. To zihari shi ma yana ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi. Domin idan mutum ya ce wa matarsa, ya ce bayan, ya ce in ya sadu da ita kamar ya sadu da mahaifiyarsa ne, in ya gaya matarsa haka, to ai kaga kenan ya hana kansa saduwa da ita, ko bai ce ya sake ta ba. To wannan yana daga cikin munkarat, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fa innahum yaquluna munkaran min alqawli wa zura. To suna faɗan abin da yake abin inkari na zance da kuma ƙarya, domin su ba matansu ba iyayensu ba ne, bayan matansu ba kamar bayan mahaifansu ba ne. Saboda haka ƙarya suka yi, sannan kuma munkari, saboda Allah ya hana. To yaya hukuncin yake? Shine Imam Malik ya kulla babin akan wannan, yace na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Na'am, ya ce Ubaidullah ya ce Yahya ya zanta min hadisi an Malik.
عن سعيد بن عمرو بن سليم الزرقي.
Daga Sa'id ibn Amr ibn Sulaim az-Zuraqi al-Ansari, wathaqahu Ibn Ma'in wa Ibn Hibban. Na'am.
أنه سأل القاسم بن محمد.
Cewa ya tambayi Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq.
عن رجل طلق امرأة.
Ya saki akan wani mutum, wani miji da ya saki matarsa.
إن هو تزوجها.
Cewa in dai ya aure ta to ya sake ta, wato ya rataye sakinta akan aurensa. Ya ce wa matarsa in dai ya aure ta to ita sakakka ce. A to tunda lokaci yayi, naga an mana alama, sai mu tsaya anan, tun gano mu tashi a farkon babi. To sai mu tsaya anan insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Allah ya saka a kai.
Amin.
Ya gane, amma na je na tambayar.